Kadai ba ne nake da wannan matsala. Niger cikin ƙasar Arlit duka suna cikin matsala.
Ai mana.
Complètement suna cikin matsala. Amma shawarar da gare mu, ba mu gaya muka yi ta yanzu cikin daren ga. Sai gobe da sahe mun ɗauka ma alkawari za mu gaya ma matsalar mu a hankali.
Lazim, lazim.
In ka amince za ka yi maganinta, mun amince muna tare da kai.
Sai ka nuna.
In ka amince ba za ka mun maganin matsalar da za ta same mu nan, da take samun mu nan, mu ma za mu baka baya yadda ka ba mu baya.
Kwarai ku. Oh, ƙwarai ku.
Ya ɗauka mini mataki, zai kira sécurité générale duka ta ƙasar Arlit. Yanzu suna can déjà sun je. Za mu je mu mutum 10. Amma duka mutanen ga ina so su taru su saya nan. Su saya nan da zancen da kuka mini da ita za mu tafi can mu 10 nan. Za mu gaya musu ga yadda muke so nan. Ana yin shi, in sun ce eh, za mu taho tare da shi nan gaban ya saya ya ce alkawarin da kuka ce zai ɗauke shi. Bai ɗauke shi ba, zan gaya muku daga can, ku tarda mu daga can, alkawarin da tsakanina da ku yake babu shi. Sannan ku yo campagne, ku je can ku gai kukan ku a hankali, kar ku buga wanga, kar ku yi wanga, sai mun fidda tamaha cikin gwamnati. Mu masalan mu Tchadiens ba mu so cikin gari. Na farko. Na biyu, ba mu da sécurité. Sai ka nuna ma mutum ga bandit can, sécurité sai ka nuna mata ga bandit can ta ce ba ta zuwa. Police ba ya aikin shi yadda ya kamata. Gendarme ba ya aikin shi yadda ya kamata. Wannan dukkan su da suke zaman cikin Arlit sun zo kasuwa ne, ba sun zo
kasuwanci suka zo. Kwarai ku. Commerçant suka zo.
Kuna ma Allah ku sa mu fidda mutum 10 yanzu tsakanin mu, sai ku yi jira nan, mu je wajen su yanzu, sai mu dawo bisa zancen da muka tafi. Kenan kowa kai ya motsa nan.